فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 24 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau ko faɗakarwarmu a yau, falalar tahajjudi da kuma roƙon Allah. Yayu tahajjudi, menene tahajjudi? Tsayewa iya iyawa. Mutum ya yi iya ƙarfinsa, to da kuma roƙon Allah. Wannan abu na da daraja, wannan abu na da falala, wanda bai kamata sai an faɗakar akan irin wannan ba, to amma kasancewar yanayin da jama'a suka shiga ciki, sai ka je wai har gardama ake akan tahajjudi. Menene tahajjudi? Waye, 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 fa subhanallah. Abun da aka to wata rana kila zai ka zo ka ana menene sallah guda biyar. Me mutum ɗaya ma ba ya isa ba. A'a, sai an yi biyar. Wani can yana a ƙara, wani yana addinin Allah yadda aka tsara haka ake bi. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin talukai, wanda shi yayi wahayi, shi ne ya turo saƙo zuwa ga bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da yi masa wahayi, wa minal laili fasabbihu wa adbar sujud. Haka wa minal laili, daga dare, ka yanki wani abu na dare, wannan ba ma sai Ramadana ba. Kullum kullum wannan wani abu ne naka ka yankawa kanka daga dare, fasabbihu, ka dinga tasbihinsa. Kuma haka bayan salloli, bayan sallah, bayan sujada, sallah ne. To wannan aya tana da bukatan bayanin malamai, ƙarin kan yadda take, a fili take, amma Ibnu Jarir Tabari rahimahullah yana cewa hiya salatul layl. Nan da aka ja ne, abin wanne tasbihin ne? A'a, ta me yake da suna bayan sujada ne daga dare, bayan sujada, bayan sujada sallan farilla. Ana ga inda ana gama sallah to kaɗan daɗa. Dare kuma nan ka yanki wani abu. Hiya salatu bil laili. Ba wai in Ramadana ta zo ne ake ta ƙiyamun laili. Za ka ga duk wanda baya ƙiyamun laili sai da Ramadana ta zo, ina shigowa masallaci za ka gane shi. Waɗanda ba sa ƙiyamun laili su ke azabtar da jama'a. Sallah ne masu kula da masallaci za su yi ko kuma jama'an da take cikin masallaci. Da bayin Allah masu ƙiyamun laili can inda suka taso suna yi iya iyawansu, sun zo inda ake yin don su samu su yi, shi kuma wancan na burkutawa. In banda ba don ita da'awa yi ake a hankali a hankali har a gane abin da za a gane, ai ba da haka ba, akwai waɗanda kawai za a tarkata kawai a fitar da su. Ana sallah kana ƙorafi, wannan sallah raka'a kaza, wannan menene kaza, wannan wane ne kaza. Ce, ka zo masallacin a malami ne. Shin ‘ya'yanka ka tarar suna sallah? A ciki tabbas sai ka samu abokin babanka, aboki wanda ya haifi babanka ma akwai a ciki. Ba ladabi ba ka, in ma kai ko da misalin tara wa'annan mutane ko da ba a masallaci ba, za ka ji tsoron magana tun da ciki akwai manya. Ganin su yadda suka, in ka kalli haka za ga, in ka kalli haka, in ka juya ka kalli baya, in ka tashi ka keta su za ka fita, za ka ce kai, wurin nan ya kamata a yi a hankali, akwai manya. Akwai manya, tun da ka ga wa'annan sun yi shiru, to kai ma aikin ka kai shiru. In ma da wani abu tambayi.
Sai faɗa maka abin da baka sani ba. In ma ba faɗa maka lokacin, kai mai tambaya haka za ka haƙura har sai an baka amsa. Ba ma ba ka haƙura ba, haka ka'idar take. Ba gano wani da ya ce wa annabi, yaushe zan dinga sallah asubahi? Sai shiru. A ya rasulullahi, yaushe ne zan dinga sallah asubahi? Bai ce masa komai ba. Assalamu alaikum. Ya rasulullahi, yaushe ne zan dinga sallah asubahi? Wani ce masa, kai wawa ne. Yace me ya faru? Yace ba ka gani kayi ɗaya ba ce ma komai ba, ya ji. Kayi na biyu bai ce ma komai ba, kayi na uku kuma za ka ci gaba da yi. Sai shiru. Ya yi shiru ya ƙyale. Can wannan asubahin sai yi sallah, washe gari sai yi sallah cikin asubahin keton alfijirin farko. Wata asubahin sai dai bari rana ta kusa bullowa, gari ya yi sha, sai sallah asubahi. Sannan ce na mai tambaya ranar, sai ce ga nan, ce to ka dinga sallah asubahi a wannan lokacin. Idan kana zaune da mutane dole ka zama mai hankali, ba za ka taho cikin jama'a kaman wata dabba dabba tinkin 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 ka zo ka zauna a yi min abin da ya kawo ni. Ba haka ake ba. Dole ka bi abin da ake. Wani abu yana da ka'idoji, a'a bai da ka'idoji, ana yin sa ne kara zube. Kai kasan dai addinin musulunci ya fi ƙarfin a yi shi kara zube. Ya wuce a yi shi kara zube, shekara 1000 kenan ake yin sa har zuwa yau. To kasan ko dole yana da ka'idoji. Saboda haka nan a haka Ibnu Jarir dai yana cewa shine sallar dare. Min ayyi waqtin sallah. Kaga nan aka mai cewa wai sai wai a bambance masa me tarawihi, me tahajjudi. To koma yaushe ne menene kai nafilan dare sunanta kenan. Ainihin ko yaushe kai ta kai sallan dare, salatun bil laili. Nan Allah ya sake saukarwa da manzonsa fi ma unzila wa min al-laili fatahajjad bihi. Tunda ba farilla ne ba. Daga dare kai iya abin da zaka iya yi, fatahajjad bihi. Nafila kana mai ƙarawa. Laka nafilatan laka. Asa an yab'athaka rabbuka, ana tsarin tabbas ne ma Allah zai ta da kai gobe kiyama maqaman mahmuda. To ya kaga irin wannan ayan, ga annabi abin da aka ce masa yana tahajjudi, sai ga can wata aya tana cewa mummunai wa qalilun min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastakbirun. To me raba shi da wannan? In wannan aka ce keɓe yake annabi aka saukarwa, to shikenan annabi aka saukarwa, eh. To ana nufi ba annabi banda wani a ciki ce a su dai ka tsira ai bayani inda bayani zai bayyana. Wannan dai ga abin da aka ce to kowa da kowa ne. Illa kila malamai na bambance ce a shi farilla ne a gare shi, kai nafila ne a gare shi. Duk da muna da kisoshi da yawa akan irin wannan, amma ba su da buƙata a zo da su saboda kayan da muka yi da yawa. Na tabbatar ba abin bautawan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Kuma na tabbatar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Cikin abubuwan da aka saukar masa, fa idza faragata fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka gama sai ka tsaya. Kada a ce ana sallah ana sallamewa. Yanzu ko yau in ba sa'a ba za ka gani. Ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yake nan ne babban ƙofa, za ka ga yara da manya sun taso daga kowa kawai tasbihi ba zai tsaya ba sai dai tafi tinkin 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 tinkin. Ya je ina son ya riga kowa fita, ya shure takalman mutane, ya ɗauki nashi ya sa, daga nan ya danna ya tafi. Ina fa za faragata fansab. Shin kullum uzuri kake da su? Hatta kai yara ƙanana ya ga idan mutumin yana da haiba yana ɗauka sifa, kaga su ma suna koyi da shi. Sai ga shi ma yaro yana gama sallar ya miƙe tingil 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 tingil. In ya je ƙofa sai ya sake dawowa, ya rasa inda zai je. Wani ma sai da za ka lura da kai sai ga ya sake bullo ta nan, ya zo ya keta cikin jama'a.
Shi abin ke bashi sha'awa. Lamarin shaiɗan yana yaɗa abu. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ko za a ce mu Ahlus sunna muna cikin wanda suka ɓata lamarin maganan a tsaya roƙi Allah. In an gama sallah. Du'a'in da aka ce ba a yi a taro ne, a karanta kaza, a karanta kaza, ana amin, shi aka ce kowa ya tashi, yana nan a cikin risala sharhin Samar Dari. Ne dan magana na da tsawo ɗauko ta, amma dai wannan, amma kai kaɗai ka zauna ka yi abin da za ka yi, illa kawai ba farilla ba ne ba a ce idan ba ka yi du'a'i ba ba sallah, a'a akwai sallah, amma ka yi asara mai yawa. Ka cuci kanka cuta mai yawa, ka ɓata tarbiyyan ‘ya'yan mutane da ‘ya'yanka gaba ɗaya. Ya dace an yi sallah an gama ko kaka, in dai wacce ake nafila ne daga baya ma kyanta ka ɗan ƙara wani abu. Ba ana sallah za ka ga mu wannan tsugunai wai shi ya zo ganin kare. Mutane kuma saboda sharri, kana so ka gan shi, eh, zo lokacin sallah, irin su ni kenan, in daina ma wani ɓoye ɓoye. Ya za a aikace za ka zo ka same ni lokacin sallah, ni ban da bukatan wani abu a wurin Allah. Idan na kaɗai ne, ni nawa ya kusa 1000. Ga nawa, ga na mutane na. Kowanne na ɗauko, kaza ya same ni da wannan, ba mu warware ba, wancan ba a warware ba, wannan ba a warware ba. Duk na tara na bari wannan lamari bari kai shi gaban Allah. Ana gama sallah, albarkar sallan nan, lokacin sallan nan lokaci ne da ake karɓan du'a'i, to a lokacin shi ya Allah, kai min mabuɗi. Inda za mu samu abun nan da muka tuso a gaba. Wane na na cikin kaza, wance na cikin kaza, wannan na cikin kaza, lamarin mu ya tsaya cak yayi kaza. A yanzu mun zo kai kuma kana tsaye. Har za ga wani bakinsa motsi yake. Za ga mutum ya tashi ya shiga ɗaki ma wai bai tsira ba. Shi abun mamaki masu hankali suna cewa kai ka gama bukatunka kaf. Amma shi kuma wanda ka zo wurinsa bai da bukatu. Ko da lokaci za a baka za a ce maka zo bayan sallah, sai dai in tsakiyar aiki ne. Ana tsakiyar aiki za a yi kaza, ya ce zo lokacin ana gama sallah ka zo ka same ni, sai mu shiga ciki mu kutsa ciki mu yi abin da za mu yi tsakan wannan lamarin din. Amma shi mu bayan mun tsaya mun yi sallah, mun yi du'a'i. Akwai azkaru da aka ce za a yi, banda azkaru ai ba azkaru ne ba, manufan azkaru ai du'a'i ne. Muna neman yadda ne daga Allah, du'a'i ne na ibada. To banda haka ai ba a kana mu mu kara du'a'i na mas'ala ba. Sai ɗakin Allah ya zama babu da tsuwa ko kaɗan. In kana kallon yara ne, yara ba su baka haushi da yawa. Ana gama sallah wannan ya tsungule wannan, wannan ya tsungule wannan, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan. To sai ka ga tsofaffi ma na nema su yi haka. Inda misali a ce yaran ne kaɗai ke yi, mutum ɗayan ya tashi ya same su yi musu faɗa, ya hau kansu da faɗa, za ga hankalinsu ya nitsu. To nan suna yi, ka hana su, ga iyayensu can na yi. Ɗakin Allah ya zama babu nutsuwa? Kalla. Sau da kana yi an gama sallah, ainihin dole a tsaya a yi du'a'i. Shine nan ke Qurtubi rahimahu ke cewa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu idza faragta fa idza faragta min al fara'idi, kowace farilla ma idan ka gama ayyukan farilla shikenan fansab fi qiyamul layl, sai ka koma du'a'i a cikin a fili yake. Sai maganan qiyamul layl, duk wani wajiban wuni an gama su. Saboda awa 24 duk an gama su, to yanzu tsakar dare ne yanzu, to sai ka tsaya kuma me za ka ƙarawa wajen Allah. Allah ka daɗa tsira da aminci wa Annabi Muhammadu da sahabbansa da duk wanda ya riko da addininsa. A gurguje, wanda kusan ana ganin huɗuwan ma da zan tsaya iyakacin nan na ga ta yi isharan sauran kawai ku karanta za ku iya fitar da abin da ke ciki, ba sai an sha wahalan bin kalma da kalma ba. Amma ko da a taƙaice sakin layi sakin layi. Ikhwatul iman, fil hadhi'il akhir min al-layl, tsakar dare na ƙarshen. To Allah kada ka sa wannan karatu ya zama hujja akan mu. Muna gaya wa jama'a, an ce maka tsakar daren nan in ta yi, malam, mutum bai da kyan gani.
Dangane da abin da yake karantarwa, ga abin da yake faɗi wa mutane, sai ka da shi ba haka yake ba. Ga abin da ake zama ana ji, kuma ba haka shi zai kasance ba. Ka karanta, an yi bayani, an ware daga abin da ka karanta, an ciro shi waje, an ce kaza, tunda duk abin da ake karanta ba sabo a ciki. Duk an karanta shi, shi ake karantawa dare da rana. To a wannan tsakiyar dare, lokacin da ya natsa, in ka fito irin wanda ko lokacin kannu ko haushin kannuka za ka ji bayawa ma. Komai ya yi tsir, in a gidanka ne tsir ba mai motsi. In ka ji motsi, la Allah ya dai mage ko ɓera ko gafi ana neman abinci wanda ba ta iya fitowa da daddare da rana. To a wannan minan laili yustajabu du'a. Lokacin ake karɓan du'a'i. Baka gani lokacin baccinsa ya fi daɗi? Lokacin shaidan zai ce mai kwanci abinka, in an jima daren da yawa, daren da yawa, in an jima ka miƙe, in ka miƙe sai kai maimakon yanzu ka fara jin gingidi, eh, kwanta kwanciyarka. Yustajabu du'a. Wa qad thabata an rasulillahi. Magana ta tabbata daga annabi, inna Allaha yumhilu. Allah kan jinkirta can hatta idza dhahaba sulusul layl al-awwal. Sai sulusin dare ya wuce. Wato in an kasa dare uku, to ainihin sulusinsa ya wuce, biyu ya wuce, sai sulusin ƙarshe. To a lokacin nazala ila sama'i. Wanda bayan da Allah ya aiko ya biyo da kansa. Ya ka ba wa manzonsa, ya kawo mana, ya yi kaza, banda ma haka shi da kansa ya zo ina tambaya ina mai kaza da kansa. Sai kaga ba mai shiga wuta sai dai marar rabo, sai dai tsinanne. Wanda bai jin magana, wacce ba ta jin magana, abin da ta tsara wa kanta shi za a yi. Nazala ila sama'i duniya. Yana cewa hal min mustaghfiri, ko akwai mai neman gafara? Ai kaga ko rikici, ka taba jin ana rikici kan irin wannan sallah kan wannan lokaci? Saboda ba mai yi. Sai in ana yi ne ake gaddama. Amma abin da ba a yi, ba na yi, ba ka yi. To saboda kana ina ruwanmu? Akwai mai neman gafara? Gafaran zunubi ba, ko da yake hausansa kila a canza masa Hausa. A zo da wata sabuwa sabuwa, akwai mai neman rufin asiri? Ko mutum zai ce Allah rufa maka asiri, Allah rufa maka, sai ka tsaya ka kalle shi. Gaskiya ne wannan, ka san halin da nake ciki ne? Ina da buƙatar rufin asiri. Allah fa da kansa zai sako yana ce ko akwai mai neman rufin asiri. Ha subhanallah. Hal min mustaghfirin? Hal min ta'ibin? Akwai mai son dawowa? Mutum ya fanɗare, ya je ya yi abubuwan da yanzu yana da buƙatar, kana da bukatan ka sake dawowa a yafe maka. A lokacin nan ya ce maka in ka yi laifin ma, ko kin yi laifin ma, ko mutum ya yi laifin, a lokacin yana zaune yana kuka. Allah ka yafe ni. Na yi aika aikan da ban san yadda zan yi gobe kiyama tsakanina da Allah ba. Allah, ina neman gafara, ba rufin asiri, ina neman yafiya, na dawo gare ka tunda barin wurin ka na yasa na yi wannan sabon. Hal min sa'ili? Idan duka wa'annan baka da buƙata da su, baka da bukatan wani abu, ko akwai mai buƙata a cikin ku? Wai yayin tambaya ma ba za ta garu ba. A ce mutum ya ce akwai mai buƙata. Ba kowa mai ne zai tsaya wacce iri? Ai buƙata kawai biya ta dai, kowace iri ce ma. To Allah nake ce kawai mai roƙo. Ka je ka ɓata kanka lokaci a gidajen attajirai. Ka je ka ɓata a gidajen hukumomi ko a office office, kana bin office office, ga Allah ya zo mai sama mai ƙasa, shi ya ɗora wa'annan masu kujerun, yana cewa hal min sa'ili. Shi wanda za ka je ka roƙan da rana, Allah nan shi ya bashi. Shi mallaka masa abin da ya mallaka masa. To Allah ya ce hal min sa'ili. Ai sai ka dace kai wannan magana da gaske ne, da gaske ne. Idan ka yi shakkan wannan magana ka kafirta.
Daga cikin sharuɗan imani da Allah, imani da Annabi Muhammadu, ka gaskata duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Na.
Yanzu kamar tuban nan da mutum zai tashi ya tuba wurin Allah, bayan mutum ya tuba, ya tuba, ya tuba, ya roƙi Allah, Allah ya gafarta, zai kwantar da hankali ne?
Ina fa zai a lokacin hankali zai tashi, kusan kamar maganan ka an ji ta, ina ce bayan mutum ya tuba, ya tuba, ya tuba. Ko shin ya ɗauki dogon lokaci, shin zai kwantar da hankalinsa Allah ya gafarta masa? Ai bai tuban da ba, da ya tuba da ya san ba kwanciyar hankali. Yanzu ba ka gani in kuka kulla da mutum kafin ya yafe ma? Ku kulla da mamanka ko ku kulla da babanku, wani abu ya haɗo ku, ka bashi haƙuri, ka bashi haƙuri. Kawai in ya ga ka ido ce bar min nan. A tattaro abokai da ka sani su zo su same shi, ya ce yaron nan, yaron nan, sai fashe da kuka. Ana habawa ne, habawa ne, ka matsa, ka dami ka, ya ba a yi, mutum ne fa shi, waye, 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 a rirriƙe shi da kira samu ya gama kukan. Kai kuma ka sake tafiya. Idan mutum wawa ne shi sai tafi ce an yafe mai. To da baka zo tuban ba, ai baka san ma yana haƙe da kai ba, har ya kai martaba ya kalle kai kuka. Da baka zo neman gafaran ba ma ba. Daga nan za ka fara sanin to lalle fa akwai aiki tsakanin. To ni yanzu ya zan yi? Kusan zirga zirga a gari sai ya nemi ga gare ka. Ko aiki kake ka tuna ga abin da babanka, in babanka ya buɗe ido ya ganka zai fashe da kuka. Ya ganka kawai. Ko ya ganki kawai. Ko a zuci kawai ya tuna da ke, yani babanki ya tuna da ke kawai ya fashe da kuka, yi kuka, yi kuka, a ce me ya faru, ce habawa ne, ko kisan kai kai, ka faɗa ne, za a san yadda za a yi, a san yadda za a yi wannan abu, mu nemi gafara, mu je mu samu wanda ka kashe musu mana, mu je mu biya su diya. Sai mu haɗa mu je mu biya su, a san ko nawa ne za a ba su, mu samu hankalin ka dan da je gaje abin ya fi ƙarfin haka, ya tace. To mutum ma kafin ka tuba ya karɓa haka ce ka yi kaza, kai ka ce Allah, Allah na tuba na ƙyale, Allah ba ka yafe ni, ka tafi abinka. In ana neman dabba, hadihi hiya. Sannan laifin na ba ɗaya ne ba. To ya kamata a ce mutum a rayuwarsa kana ƙirga laifukanka, ba kirgawa ba, laifi na guda kaza, laifi na guda, a'a, ina yin kaza, kaga dai na kasa yin kaza, na kasa yin kaza, na kasa yin kaza, Allah ya gani na sani. In dai kaza ne na san shi, amma na kasa yi. Kaza ɗin da nake ma lokaci ya so ta ban yi shi ba. Zan ma rama ban ma rama ba. Ga kaza ɗina, ga kaza ɗina, kana kirgo irin wa'annan yayin da ka in kai istighfari da annabi ai sai dai kuka.
Ya saba yin nafila, sai lokacin wuce, zai rama ta?
Farilla ake ramawa. Na'am. To, mu bar wannan magana haka. Nan abin da ake magana cewar hal min ta'ibi, hal min sa'ili. To ga wani, hal min da'i. Akwai mai roƙo. Jiya daren nan ya wuce, ka roƙa. In ma misalin kana zaune a masallaci, ka ji a jikinka yanzu Allah na kusa. Can itikafi. Lokacin da aka ce maka hudun nan ta yi, ko uku da wani abu, a lokacin nan ka tuna zuwan Allah, ko kana tuna ana kokowa da ku fita waje. Abubuwa don da Allah za yan uwan juna muke, amma ba don yan uwan juna muke ba, gaskiya abin ya kai wace ka. Wai kun zo itikafi ne ko kun zo mai faɗa? Dama akwai wata jiƙaƙƙiya tsakaninmu ne. Muna jin labarin juna, bari mu zo mu muka takakka har cikin masallaci. Sai na san ba haka wani ba. Duk wanda ka gaishe nan kana sa masa ran alheri, ko kai karan kanka je dai Allah ya haɗa ka da irin wasu mutane. A ce ka zauna kai sallah har misali sallah ana neman ma sai an ce ma tsaya, sai an tsare ka tukuna. In ka tafi alwala sai an dawo da kai a matsayin ka na mai hankali. Iyayenka ma ba musulmai ne, kakanninka ma musulmai ne, baka san cewar sallah na da kima ba, baka san ɗakin Allah na da kima ba. Duk raka'a biyu sai ka sake alwala. Baka da kunya ne?
Ko ku baka da hankali ne? Mu tantance meye matsayin wannan wanda in yi duk raka'a biyu zai je sako alwala. Bai da kunya ne ko bai da hankali? Aftuni. Menene a cikin su, wanne ne a ciki? Akwai mai uzuri, wa'annan ma'arufai ne. Akwai mai shekaru, wa'annan mutum duk inda kai wata rana sai ka waye gari kuma ka shiga wani matsayi, Allah ya cire lafiyan da Allah ya baka. Amma mu'uzami wa'anda ka je ka kalla da za ka rantse da Allah wa'annan ba buƙata ce ta fito da su ba. In ka rantse ba za ka yi kafara ba. Ba buƙata ta fito da su ba. Tsaba rashin ji ne kawai. Ba ko rashin ji ba ne ba, ni ka rasa rashin hankali ne ko rashin menene. Sai kullum ana kana zo kana itikafi baka san ma me kake yi ba, baka san ma me kawo ka ba. Imamu Malik rahimahullahu ana ba da labari, ai ba da Maliku aka ce mai koyi ba, da annabi ma aka ce mai koyi. Ka san ko annabi na gaba. To amma ana dawa ƙasa, to ba mu kai koyi da annabi ba kai tsaye ma, bari mu koyi da mai koyi da annabi. Mu ɗan tsaya baya baya haka kafin abu mu da ɗariƙa. Mu ma mu kai muna ji a jin mu ka annana nara Allah. Sai dai shekara, akwai shekara nawa ku za ku faɗi da kanku. 40 yana sallar asubahi da alwala isha. Shi isa da kan zargi kaina na jakayi karatu nake ba a ganewa. Ina mutane karatu na amma ba sa gane me nake cewa. Ya fi sauƙi dan ce izgilanci suke min na tare da ni. Ba tare da ni suke ba. Ba su gane ba ne ba. Amma kai a ce maka yau an yi sallar magariba, an zo za a yi sallar isha, a ce a yi sallar isha gama zuwa 11 a gama tarawihi. Ka tadda wani har ya subhanallahi. Wani araka biyu mai kan ya laula biyu. To shi kenan sai ke sai mu ba mutane ba sai da tsumangi, sai da bulalu na barazana, kai ku shiga ciki, kai ku yi kaza, kuma kai ka kawo kanka. Kai ka kawo kanka, ai ka san sauran masallatai, ka tafi can mana inda wani wuri ma ba a yi. Mu ka ƙyale mu mu yi. Ka ƙyale mu, muna son za mu yi, muna son mu bauta Ubangiji mu, a ba mu dama mu ma bauta. Wayannan ma'aikatan da suka zo su ma bauta ta kawo su. Ba wai an ɗebo su ne ba ta inda an ce ma duk wani jami'i da gani a sai biyan shi akai. Wanda ba mai biyan su. Sun zo ne za su yi bautan, bautan ta cakulkul suka ce to ba komai mun dan iya, in ka ba mu dama, ce na ba ku dama. Dan Allah ba ma na ba ku dama ba, ku zo. Da wane da wane dole ka zo. Wane kai ma dole fito. Wane daga yau ka sake kwana a gida. Ka dowa ka dinga ka nemi dan wani wuri ka kwanta, amma ka gaya mutane ga inda kake, ba dama ka je ka kwanta inda ba san inda kake ba. In lokaci yayi za ka taso ka. Ko in abu ya kwata mai za a taso ka daga inda kake. To ba za ku tausaya wa'annan mazu ma suna son su tsaya gaban Ubangiji su. In ban da ba dan Allah na kallon zukatan mutane ba, ai da wasu sai ce sun tabe. Sun zo ibadan da su ko ɗaya ba samu yi ba. Ina tuna wannan wani bawan Allah daga cikin masu aikin nan kawai da ya zo ɗaki da ke to muna ta sauka, ana ta sauka, mu muna ta fama da wayannan, mu turo, mu shigar, mu fitar da wayannan, mu gyara nan wuri kaza, mu gyara nan wuri kaza. Dauka yau yau sauka an yi 50. To yanzu to mu a wace tuta za mu tashi? Muna yawo da bulalu. Aka ga kun cuce su. Inda kowa yana zaune a wurinsa, wa zai fita da bulala na me? Wa zai tashi ka ce ka tashi cikin ɗakin Allah ka tattake ka daka tsawa saboda ka rasa yadda za ka yi? Ta kun cuce su. Kuma ba ma so a ce mu je lahira mu ce Allah ya saka mu, Allah ya saka musu akan ku. Kaga bai kamata ba. In ce to Allah ya saka musu. Don cutar da su da aka yi. An haɗu ga rashin sani ga menene, haba jama'a. Hal min sa'ilin, hal min da'in, Hatta yanfajir al-fajr. To wa yaushe aka baka ba kai wannan tunanin ne? Yayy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 ay ana sallan kaman ba sallah ba an ta san min da wancan. Ai barin wurin da zaka inda ka jinginan ne. Saboda in ni nace a tashi an yi daidai, in kai kace a tashi ba sa ka ba shine ake cewa ka yi magana. Wanda ce to ai ga hadisi can ko? Duk da dai na san yanzu wannan abu ya kamata mutane san me dalili. Wa fi du'a'i yujabul muttar. A du'a'i ne kaɗai ake biya wa mai buƙata bukatansa. Idan matsatsi ya same ka ko ya same ki ko matsatsi ya same ku, ‘yan jama'a ne ko jama'a, yanzu abin a ce duniyar musulunci gaba ɗaya musulunci ya shiga matsatsi. Tun lokaci bai yi ba yanzu mu taru mu dinga roƙon Allah muna kuka. An mana kaza, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza. Kada ka je kana jin kafofin watsa labarai ka ɗora iliminka akan kafofin watsa labarai, wani lokaci ka tara ƙarya ne. Ka tsaya akan abin da idon kai gane maka. Ka tsaya kan abin da ke gudanawa a garinku, in kana son ka sani za ka yi sani. Ka tsaya ka ga abin da aka yi muku a addini a nan cikinku. Ka tsaya ka ga irin tangarɗa da aka kawo muku. Ka tsaya ka ga yadda aka mayar muku da ‘ya'ya. Ka tsaya ka ga yadda aka mayar da rikici tsakaninku da matanku. Wannan kaɗai ya ishe ka. To sannan kuma akwai manya-manyan abubuwan da za ka iya sani. Amma ba za ka ɗora iliminka akan gidan rediyo, akan kafofin watsa labarai ba. Yau su faɗi, gobe a ce ƙarya ne. To a wannan ne, a wannan addu'a'i ne ake yaye wannan matsatsin da ake ciki. To ga Ramadana. Kuma daga Ramadana ma yanzu muna cikin zamani zinare. Goman ƙarshe. Idan ma goman ƙarshe ma alhamdulillah ya zama tsakiya, huɗu sun wuce. Yanzu sauran abin da ya rage ƙara shi. Shin yanzu lokaci bai ba da mutum zai zace to kai, ko da wa'incan na shiga wani hali, ko da wa'incan ga abin da ne ya kamata a wannan da suka rage dinan zai yi abin da ya cancanta yi. Kila fa baɗi ba da kai za a yi ba. Ba da kai za a yi ba ƙarshen ta baɗi. Duk lafiyar da kake gani kana da ita ba dole ba ne ba. Duk lafiyar da kake ji kana da ita, harkan ba shekaru ne ba, harkan ba menene ba, yanzu a taƙaice maganan kawai haka kowa zai iya mutuwa. To kako in ka bari wannan goma ta wuce ka, to a kayanka da zaka gabata a lahira ina kaga kai asaran wannan, ai ya kamata ka dan daddada, ka dan daddada, ka dan daddada, ka dan ɗiɗɗiba, ka dan kwasa, ka dan yaya, ka haɗa kana zubawa, kana zubawa, kana Allahumma taqabbal ko rabbana taqabbal da sauran abin da ya shafi kaga lokacin da za a je a komai komai ya zama kana da jari a ciki. Wa tastamirru haya, rayuwa da roƙon Allah ne rayuwan za ta iya ɗorewa, a ci gaba da ɗore abin da ake gungurawa wanda yake daidai ɗin ala wajhil ardi. Amman yujibul mutarru idza da'ahu. Wane ne babu wanda ke karɓawa mai buƙata in aka roƙe shi sai Allah. Shi ne kaɗai mai karɓa. Wannan ayan kamata to wai mu aka saukarwa? Halata mu ce. Ai ba zai yiwu ba. Addini ma zuwa mana da shi aka yi. Ba mu wasa mu mai addini ba. Ballanta na mu ce daga can Allah ya turo ayan yake mana ta mu ce yanzu halin da muka shiga ciki. Wa ke amsawa mai buƙata idan ya roƙe shi? Wa yakshifu su'a, ya yaye masa mummunan halin da ke ciki. Yanzu ba kwa duba halin da muke ciki, shin yanzu mu ma da za mu tsaya mu roƙi Allah za a yaye mana? To me zai hana ba za mu haɗu mu zo mu roƙi Allah ba? Mazaje, tajirai da talakawa da malamai da wane ne, maza da mata, a haɗu ta inda za a zauna mu tsaya mu roƙi Allah, mu nemi Allah ya gyara mana halin da mun halayenmu domin halin cikin mu ya gyaru. Wa yaj'alukumul khulafa al-ardi, ya sanya ku madadin ƙasan, ya ba ku kuma riƙon ƙasan. Ya zo an matsar da kai a gefe, an tadda kai kana da gida, zai ce koma can.
Nan yanzu ba zamanin ku ne ba. Kai kai tashi ka tafi gida ma kawai. Kai je kaza, kai je kaza. An koma haka. Ba za ka koma ga Allah ba, ga kana son za ka gyara ba zai gyaru ba. Wannan kadai bai isa ka dawo ka samu Allah. Ko an ci a samu malama a cire musu miliyan kaza su yi du'a'i. Eh, miliyan kaza ku tafi ku je ku yi umra ku gaya wa Allah halin da kuke. Kuna ba ta kanku lokaci ne. In za ka zauna ka roƙi Allah, ka zauna ka roƙi Allah. Kowa ta kansa yake. Kowa ta kansa yake. In kasan ta gyaru, in addini ya gyaru, ai gaba ɗayan mu ne. Ko sai dai muna nufi mu babu ruwanmu da abin da ke gudanawa, kawai mu aikin mu wuce mu sha ne. Tun da namu ne gaba ɗaya. Saboda kana wa yaj'alukum khulafa al-ardi. A ilahum ma Allah. Ko da misali a ce ba ka tashi ka gaji gidanku. Ka taso ka ga yadda gidanku ke gudanawa. Kila ƙarshen ta baban ku da mata biyu ko mace ɗaya, in ma mace ɗayan ce kuna da 'ya'ya sun kai 10, kana da 'yan uwa sun kai 10. Rikon wa'annan 'ya'ya 10, sannan ƙarshen ta ka sake haihuwa mota 10. Rikon wa'annan in ba Allah ya taimake ka ba, ya za ka riƙe su? To ka zama halifan da za ka riƙe su, khulafa. To ballantana kuma a ce sama da haka. Akwai wani abin bautatawa tare da Allah? Babu. Qalilan ma tadhakkaru. Qala al-mufassiruna yunabbihu ta'ala, a wannan aya Allah na faɗakar da mutane ne annahu al-mad'u wa inda shada'idi. Shi kaɗai ake kira lokacin tsanani. Shi kaɗai ake kira e ba mu mafita, mu tashi da kanmu mafita. Ba maganan a ɗebo mutanen kaza, a ɗebo mutanen gabacin duniya su zo su fitar da mu. A'a, a ɗebo mutanen yammacin duniya su zo su fitar da mu abin da muke ciki. To mu kuma ba. Su mutanen gabacin duniya waye gina su? Su wa'incan mutanen yammacin duniya waye gina su? Ba Allah ba? To mu ba za mu tashi mu roƙi Allah ba ma fa da sharaɗi. Ba wai za mu koma mu roƙe su ba gobe sai a waye gari mu ne shugabannin duniya. Tashi za mu yi mu yi aiki. Mu tashi mu yi kokowan ƙwatan kanmu daga bauta. Muna gaya wa Allah da hannu, da ƙafa, da baki. Muna yi, zuciya tana ya Allah kai mana abu. Wannan abun da muke kici kicin ya kitowa, to muna gaya wa Allah ka ƙwato mana shi, amma fa hannu na yi, ƙafa na yi, kuɗi na yi, baki na yi, ido na yi, hatta da barbarun za a taru ne a taru da yawa haka yi amfani da yawan kansa, shi ma mai amfani da shi, sabab ne min al-asbabi. Saboda kanan wannan haka da za a Allah za a roƙa a ɗauki asbabu, to wata rana sai ka gani Allah ya ƙwace ya damƙa mana. Ai musulmai sun shari sun riƙe. Rikon da suka yi ba haka Allah ya damƙa musu ba, ya sanya su sababi ne ya karya musu wa'yancan ɗaya ɗauko abin ya basu. Lokacin da sabon manzon Allah suke shiga Farisa, ci ake cewa ga 'ya'yan makiyaya. To abu ya lalace, 'ya'yan makiyaya ne za su mallake mu. Ai kuwa 'ya'yan makiyaya sun mallake su, sun mallaki wasu su. In ana maganan Farisa, gabacin duniya kenan, ka dunkule ta. To lokacin da sabon manzon Allah suka fara shiga, sai ake cewa ana dariya ana ga 'ya'yan makiyaya, ga 'ya'yan kai. Wannan yadin naka da ke same sunan shi. Kayan da ke sawa ana masa izgilanci, me sunan shi? A haka da suka gaurai da sojojin wa'ancan ana irin hirar ɗin ana abin da ce wannan makamin naka me shi nan wannan matan ku ke kaɗi da wannan? Sai ba komai, za mu haɗu. Za ga wa Allah zai ba ƙasar. Take ko Allah ya ba da ƙasar wa musulman. Don da gaske suke. Zuciyarsu wanke take, ba bakin su ba ne ba a wanke. In baki kowa ka samu ai ya yi wa bakinsa ya yi buroshi da makilin mai tsada. Ya wanke, saboda haka dan baki wanke yake, to ba bakin za a wanke ba, ba harshe ake wanke ba, haƙori ba, ba goge haƙori ba, a zuciyar ne za a goge ta. Ita kuma babu chemical ɗin da ake wanke zuciya sai dai addini. Sai Allah, sai sunayensa, sai siffofinsa, sai koyarwan manzonsa.
Sai koyar musulunci shi ke wanke zukata ya mayar da mutum wani mutum daban. Ba wanda aka sani ba ce wancan wanda ka sani da wani kenan, amma yanzu ba shi ne ba. Yanzu ni wani ne. Annahu al-mad'u inda shada'idi wal marju, shi za a sare inda nawazili. Zaka gan shi ƙari a tafsirin Ibn Kathir. Ummatul Islam, kam fil muslimina min shidda, kam min shidda, da daman tsanance tsanance cikin musulmai. Wa kam tahidu bihim min nazila, wa kam min nazila, bala'o'i da dama sun sauka sun kewaye su. Wannan masifan da ta kama daga ƙarfe sai ta je ƙarfe, waccar masifar ita ma ta bullo daga ƙarfe ta kai ƙarfe, waccar ma daga bango ta kai bango. Masifofi ga sunan ga masu hankali suna kallon su. Tahidu bihim min nazilatin wa laysa lahum illa Allah, ba su da wani sai Allah. Gabacin duniya ba ta karɓan mu, yammacin duniya ba ta iya halaka mu. In ka ga mun halaka, Allah ne. Sannan da laifin da muka aikata, abin da muka aikata da hannuwanmu. Ko alal aƙalli mun zauna ba babba ba yaro, to da ina za mu kore su? Cikin mu ba babba ba yaro, kowa ya iya, kowa ya iya. In ka ga an barka, to in aka taɓa ka saba mutum kake ya barka ce shugaba ne ke yanzu dole. Amma ba wai an biyo ka ne a matsayin ka cancanta kuma abin da kake yana da fa'ida ba. Kana magana wani na kallon ka, ran da Allah kai ni wurin sai na wargaza dukkan komai wannan shirmen da ake. To sai za mu ci gaba. Ba a mutum ba ma ba an fara wannan ya mulmula ya ɗauka ya kaca kaca da wancan, wancan ya ɗauki wannan ya zazzage shi a kasuwa, wannan ya ɗauki wannan ya zazzage shi a kasuwa. Ai kuwa sai mu ci gaba da zama a haka. Min durri wa yakshifu ma bihim min karbin, ya yaye musu abun da suke cikinsa na bakin ciki. Fa hal ya tura, shin kaga dai an shiga inda ko haƙuri zan maimaita larabcin kawai. Kam fil muslimina min shidda, ka ɗauki shidda. Wa kam tahitu bihim min nazila, ka ɗauki nazila. Wa laysa lahum illa Allah yarfa'u anhum ad-durra. Ashiddan kenan ko da nazilan. Wa yakshifu ma bihi min karɓi. To hakan da aka shiga ciki kowa ya yadda da maganan nan da aka faɗi. To yaya mun koma gala, hal ya tura yastafidul muslimuna min hadhihi layali? Musulmai na amfani da wayannan dare ne akan Allah ya yi musu abin da suke ciki. Alfadila fayarfa'una akuffa dara'a, su ɗaga tafukansu na kaskantar da kai, ko sai ɗaga tafin isgilanci. Jiya fa kawai muna cikin tarawihi, wani yaro da ya miƙe kawai sai kora ihu, ya sake ihu, ya sake ihu, wai shi tsoron Allah ne ya shige shi. Ba mun tuna aka zo aka damƙe shi, alhamdulillah mutane sun yi ƙoƙari, wani bai tashi haya ne ba. Aka fito da shi, aka fito, malam idan sa murshi yake, murshi yake, idon sa a bushe yake, ya sa farin kaya, farin rawani. Menene rawani? Ce a to wannan ka zo ne ka yi shaɗa cikin mu ko mai shigo da kai? Wannan ka sa kamar ka sa uniform ne. Da ka caji shi ba komai, wannan sha-sha-sha ne kawai. Da ka fita da shi can ciki aka abu na ɗansa, aka malam mashirbaci ne kawai. Amma ihu mutum bai san ɗaki ihu fa ba zai iya maimaituwa ba yanzu, wanda ya ji ihun ya ji shi. A yanzu da baki na ba zan iya maimaita shi ba. Ina jin kai ko a gona aka ce in maimaita wannan ba zan iya maimaita ba. In duba ba kowa ana, babu yaya, babu jikoki, babu tsofaffi da suke jin nauyi na, babu ko in maimaita irin wannan ihun ban iya maimaita shi. Kuma ɗakin Allah. Maimakon shi ne ana magana ɗaga hannu na ƙasƙantar da kai, hatta malam amin, hatta amin ɗin da ake in ana du'a'i, malam amin ɗin zaka ce to ya Allah ka san zakatan mu, ka karɓi wannan du'a'i kawai. Ka yi haƙuri da abin da kake ji, kada ka halaka mu saboda wawaye cikin mu. In ka ce Allahu, kafin ka gama Allahu an yi amin. Salati ga manzon Allah ka ɗauko kana salati ga manzon Allah sai ai amin 10.
Allahumma salli amin ala Muhammadin amin ala wane ne haka gaba ɗaya ma kaman ma wani shirme ake, ba a san ma me ake ba du'a'i. Hatta ka ba su gab, to ko me ake karantawa? Amin. Wannan ya nuna hatta fa amin din sallah da ake, ana yin amin ne kawai, amma ba matsayin du'a'i ba. Ai Fatiha a gama gaba ɗaya ce amin ɗin nan kawai al'ada ce ta zama jiki. Yara ma dandana za ka ga wani ma ita mai ta amin din. In ka je kana ka je wajen gairil maghdubi alaihim, kafin ka kai wala zan ina amin amin. Can in aka kai ƙarshe, yawwa, shiga cikin layin jama'a, amin ɗin nan da ƙarfi. Kaga ba du'a'i ba ne ba. Ina kaskantar da kai a can? Ina akafu dara da ya za a karɓi wannan du'a'i? Sai akafu dara'ati li jala'il gumma, don a yaye musu wannan bakin ciki. Tunda ba gumman da ake ciki, wata ma ba bai ma wata ma ba za ma a faɗe ta ba, sai dai a yi shiru kawai. Sai jama'a muna cikin wani hali, sai dai ga yawa Allah. Sai dai ka san ba zan ma ƙarya ba ko ce to mu kawai mu kama mu je mu roki Allah iyaye bana. Wa izalatu asbabi tasharrumi wal furqa, da kawar da duk wata hanyar da rarrabuwa. Ba a kafa rarrabuwar ba. Akwai yana da ji suna ce wai tarawihin da muke ba da dace illa sarki ya da ai ba ku ne kuke karɓa ba. Tarawihin da ake na wuri masallaci kaza ba da kirawa ne a nan anguwan fa suke. Shi ikon Allah. Yace ba ku ne kakku da mu ce kar ku da mu kai ba su ke karɓa ba. Kuma ba su suka samu ba. Cikin littattafan da nake kafa muku, na taɓa kafa muku littafin da suka rubuta? Ni ba ma san da su ba. Saboda haka nan ba su suke karɓa ba, don haka nan ba mu ruwan mu da su. Allah shirye mu da mu da su gaba ɗaya. To shi isa idan wani mutum yi maka isgilance sai ka ɗauka daga ciki yake. Ai kaga isa za ku ga wanda suke masallacin nan da asubahi, wanda ya zo da wayan nan mai fito, sai dai bari 4 ta yi daidai 4 a kira shi ta dinga fito, kuma ya tsaya ina kallon ta fito fa irin na kulawa. To yanzu wayoyi ina ga kamar nan haka an ɗauki matakin da ya cancanta, yanzu kusan da asubahi sun koma haka. To su ma dai muna fatan yan wuni ne. Za ka ɗauki mutum kasa, wallahi malam aikin banza za ka yi ka ɗauka kasa shi, ba ruwan shi da abin da kasa shi. Ai dole ba sai wa'yancan wanda suka tsaya jama'a su ne masu aiki ba. Duk sahu wani kana sahu kaza, wani kana sahu kaza, wani kana sahu kaza. Kai ba a ce ka yi hayaniya ba, ana magana kawai waye mai wayan nan? Sai ce wane ne. Kawai abin da ke nema gare ka. Wane taso. Yanzu kai kuma abin da ya kamata kai kenan, abin da ya aka yi ka shigo da kana sane da an ce duk wanda zai shigo ya kashe waya. A'a, na manta ne. Ce to ya Allah ka yi masa hukunci, in ƙarya yi mana, ya Allah ka nuna masa abin da yi mana, kuma ka zauna. Amma kuma ka dinga kiyayewa. Dole irin wannan du'ayin duk wanda wayansa zai karce ce haka aka ka manta ka tawo da ita, gaskiya ne ka manta da ita da ganga ba wannan ba, to kai da Allah. Ya Allah ka yi masa hukunci, ka san zuciyarsa. In mantawa yayi to Allah ka yafe masa. Ba za mu shiga cikin aikinka ba. In ko da gangan yi, Allah ka san yadda za ka yi. Muna roƙonka ka nuna masa kashe saboda ya zama abin wa'azi. Ka nuna masa ya shigo ɗakinka da waya kuma mun hana, kuma bayinka sun karɓa. Wani hatta wayan shi bai zuwa da ita masallaci. Bayinka sun karɓa amma shi ya ƙi karɓa. Ya Allah kai masa abin da ya dace da shi. Ban ji ko amin kun gitto ba. Ɗakin Allah ne. Wa zai mana gadi ɗakin Allah? Mu za mu yi gadin sa. To a samu a yaye mana wannan bala'i. Wa izalatu asbab wannan na rabe-rabe muna ma wuce wannan, muna magana ne masu rabe-rabe, sai dai kara kafa rabe-raben cikin mu yadda ka san ruwan rabe-raben a cikin mu yake. Sai yan bidiyon za ka suna tafiya abun su a haɗe. In ma da rikici a cikin su suke gurza rikicin su. Su daka shi, su sassuka shi a ciki, su gyara shi, su abin nan ɗinsu. Amma mu dama a'a, gidan rediyo zai je.
Bai je gidan rediyo can, zai je inda in ya watsa duk duniya ta ji. Ya koma gefe yana dariya. Ya Allah, shi ma ka nuna masa yadda i haɗa fitina ya dariya, ya Allah ka sa sai ya yi kuka a duniya kafin lahira can. To da aka ga wanda je gidan kafofin watsa labarai je yaɗa abin da ya ba wai bai sani ba, kuskure ba ne. Yana sani, yana faɗa da Allah ne, yana faɗa da addinin musulunci ne je yaɗa. In wani ne wani ba ka san inda yake ba? Ko ka je ka ɗauke shi don me wani kai kasa ba za ka ɓata kai shi ƙara mana. Sai dakata. Wa asbal gayuruna, masu kishi yau sun wayi gari ala dinillahi guraba. Yan kaɗan ko ka ɗauke ta fassarar kalmar ta ma a fili ma guraba udin. Wa asbaha nukhabul ilmaniyina, ainihin ƙwararrun ilmanawa masu ba ruwansu da Allah. Tusaddiru linnasi, suna gudanarwa da mutane, yaɗa wa mutane minal mafahimil mulawwata ma tasha'u. Wannan an tafi kila sai ai ta tafiya ba gane su wane ne ilmana ba. Kamar misalin yan hurriya, human right ɗin nan. Yan waye gari baka isa ka hukunta ɗanka ba. Idan matarka ka yi mata wani abu, zo ka gaya mana. Ka je ka gaya masa ebo lauyoyi. Wa in ma ka yi maza ka sake ta daga can, ka samu yadda za ku kwashe kwashe lafiya, ɗanka baka isa ka hukunta shi ba. Kuma ana ni wallahi tunda kuka mi haka zan je in gaya masu, je ka gaya masu. Dan Allah ka je ka gaya musu. Muna ji muna kallo, wannan su ne ilmaniyu. Kaɗan ne daga ciki tunda yawansu ya wuce wannan, wannan ɗan reshen su ne guda ɗaya. Kowa na da ƴanci. Ƴancin da ake, kana da ƴancin ka zagi Allah, kana da ƴancin ka zagi manzon Allah. Hatta yanzu an kawo musu ma gudunmuwa daga waje, don an zagi annabi shine za a tashi ana magana. Duk mutumin da aka zagi annabi yanzu ya tashi yana wani abu, kawai za a ɗauki mataki a kansa. Duk mai son zagin annabi kenan zagi annabi. Dole in ma akwai shi wannan constitution ɗin ku a cire shi. Dole a cire addinin musulunci gabaki ɗaya. Kuma yankunan Sokoto, Maiduguri da kaso jihohin da ke tsakiya. Dole ne wannan maganar tsarin musulunci na dakatar da shi. Da baki wani dan uwana ce a'a, da ana yi a ɓoye, yanzu za su yi aiki ne da kansu. Da zo aka ce zo za su yi aikin da kansu, da in an sa ɗan gidan ya yi aikin ba zai iya yi ba. Yana dubara. In an yi umarni da 100, ya yi 70 ko ya yi 50, sauran ya ba su. In an ce yi kaza imanta, in an ce yi kaza, to yanzu za su karɓi abunsu su yi da hannunsu. Domin waɗanda suka sa ba za su iya ba. Sai ka ga wannan ai bala'i ne. Ba a ɓoye aka faɗi ba, kafofin watsa labarai aka faɗi ba. Saboda kana wa'innan nukhabul ilmani tusaddiru linnasi min al mafahimil mulawwasa, abubuwan fahimta masu ƙazanci ma ta sha'u. Wa halat fi daril muslimin al fitanu, fitintinu sun watsu a ƙasashen musulmai, wasu hana. Wa gaba sautul haqqi, maganan gaskiya ta ɓoye. Auka da ta gibu. Li mukhalafatihi al hawa fa ila Allah al mushtaka. Allah, muna kai kuka mu zuwa gare ka. Ya Allah, ka ga halin da muke ciki. Allah ka saukan mana da agaji. Allah ka kawo mana mafuta. Allah ka sa mana rai. Asma'ata launa dai ta hayyan, walakin la hayata liman tunadi. Wa fi qisasil qur'ani, a labaran qur'ani na ba da labari idan abu ya kamari lokaci ne zo ƙarshe. To Allah ya sa wannan shine haka din ne. Wa nuridu an namunna ala alladhina istad'ifu, hisa abin ya kamari. Muna so ne ainihin mu taimaki waɗanda aka rainawa. Waɗannan da aka rainawa din ana ce musu makiyaya shanu, makiyaya awaki, makiyaya kaza. Ana so ne za a ɗaga su. Ala alladhina istad'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'imma. Ko kuma al'umma musulmai, ayoyi da dama na ce muku la tahinu. Wallahi la tahzanu wa antumul a'launa. Wa naj'aluhum a'imma wa naj'aluhum alwarithin.
Wa numakkina lahum fil ardi, za mu damƙa musu ƙasan. Wa nuriya fir'auna, mu nuna wa fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharuna. Abunda suke gudu ya mulki suke gudu kuma ya sutale. Ihrisu ala du'a, dan haka nan ku yi kwaɗayin du'a'i. Ku mu yi kwaɗayin du'a'i jama'a gaba ɗaya. Rubutu ne dole ne in rubuta ka. Ala du'a'i ma'ashar musulmi. Da kyawu da wankakkun zukata. Mu tsaya mu ga abin da muke ciki ta inda in muna magana da Allah muna magana da shi tamkar muna kallon shi ne, muna ɗaukan musifun da muke ciki. Allah ga sunan gabanka. Wada'u du'a al-mutarri. Mu yi du'a'i mai buƙata ila Allah al-muqin bil ijabati. Mustahdirina adab al-du'a'i. Sannan muna kawo ladabobin du'a'i. Ba in ana du'a'i ba za a yi du'a'i yadda ake so. Yadda ake so. Du'a'i na da ladubba. Ladubban na da yawa. Ba su iya faɗuwa nan sai dai ga ɗan matashiya. Wa mutafattinina li asbabil qabul. Sannan mu dinga la'akarin hanyoyin karɓan. Akwai roƙo, akwai hanyar da ake bi a karɓi roƙo. Yanzu ko da misali an ce za ka je ka ga shugaban ƙasa ko za ka ga gwamna, ba sai ka tattambayi na kusa da shi ba ya ake zuwa wurin. Ko ka nemi tsofaffin da suka riƙe wurin, in za a je yaya ake yi, in an je mai aka ce masa. Wanda ka san ɗan uwanka ne, ka san shi yanzu da rana ne ina wuni. To shi ya ake faɗa, shi wannan ina wunin yana yin aiki a wurin? Ko kuma sai yaya ne, wanne irin abu za ka yi? Dole sai ka nemi yadda za ka shiga wurinsa. Ai Allah min babi aula li asbabil qabuli wa mawani'il ijaba, da abubuwan da suke hana amsawa. Kai jama'a, abu nawa ake tanadawa? Na farko dai asbabu ku wa mustadirina adabu kai. Kun ɗauki adabu? Sai mutafattinina li asbabil qabuli. Kuna la'akari hanyar da ake bi a gana karɓan du'a'i. In ba haka ba sai zama an yi ne kawai. Sannan na uku mawatinul ijaba, sai a dubi wuraren amsawa. Kaga da zan faɗi ɗaya daga ciki bayan sallar nan wurin karɓan du'a'i ne. To amma akwai wuraren da yawa, ko kwanakin can wata magana ta taso sai da muka kawo wuraren da ake karɓan du'a'i guda 10. To yanzu wanda muke da shi ma an sakwarkwata shi. Wa mutaharrina li awqati sama'id du'a'i. Nawa kenan? Ban duba ban rawa ba eh? Eh, faro. Wanne wani na yi magana na baya. Eh? Eh, mawani, eh, masu hana kamsan du'a'i. Mu kiyaye su. Kaga tunda haka zai kawo su. Akwai abubuwan da ke hanawa, ko da ba a kawo ba an faɗa kai yanzu akwai abin da ke hana a karɓi du'a'i akwai. Da yawa ma suna da yawa. Daga ciki akwai cin haram. Mutum ya ci haram, hadisi tuna maka zan ji kawai. Ya ci haram, ya yi guzuri da haram, ya yi kaza, yana ya rabbi, ya rabbi, ce fa anna yastajabu lahu. Sharuɗan yin du'a'i daga mawani cin haram. Mutum in yi ci haram sai ya shekara wata kaza ko kwana kaza ba a karɓar ko sallarsa. Ka gama wani na baka da sauran. Eh, kuma dole shi gaba da yi. In yi bata zai zama kafiri ai. Mawani wal ijaba. Eh? Ban ji ba? Eh. Shi ma haka yake. Ai sharaɗi ne abin nan, sai dai mun bai da hankali. Misalin ɗan ƙaramin yaro ne bai da wayo. Amma kaga mace tana sani wannan halar yake ci, wannan da ganin kayansa kawai kamuya muya, ta zaɓi mai kamuya muya, haka za su tafi su kamuyaye. Wanda shi ya tsaya albashinsa kawai, tunda duk wanda ya tsaya albashinsa to za ka tadda shi ne shugaban babu. Ga ɗan uwa kuna da shi, kujerarsa kaza, menene kaza, to na zo zan gaishe ka da wata Ramadana, haka za ka bar ni ke, to kuɗin sun ƙare. Wannan yana nema, wancan na nema, me kake nufi? Sata zan yi babu? Ta baki wani tsohon ma'aikaci aka ce aka zo aka same shi aka ce gashi yana minista za a aure da kanwarsa. Yace to gaskiya bai da kuɗi.
Amma yana da fuloti, ku je ku sai da fuloti. Abin da ya mallaka kenan fulotinsa a wuri kaza, to ku je ku sai da fuloti. Kan ma ku tuntuɓe shi ku yi duk abin da ya dace. In yanzu na aida ya zagu ko? Kayan ɗaki daga waje, menene daga waje da sauransu, ba za mu zaƙe mu yi nisa a cikin nan ba. To ba dole sai dai kai sata ba. Shi kenan kawai don an ce kana kan kujera kaza, shi kenan kuɗi ne aka ɗeba ka, nawa ne albashinka? Sannan kuma bala'i nawa ne a gabanka? Ƙarshe kana da uwa, kana da uba, kana da dangi, kana da abokai, kana da ƴan anguwa, kana da wane ne tsofaffi kaza, kana da menene kaza. To idan ina me kake da shi? Inda ana neman talaka to ne ma'aikaci? Sai dai sata zai. In kan sata zai yi wannan wani abu ne daban. Mawani la ijabati wa mutaharrina li awqati sama'i du'a. Mun yi wannan nawa kuka ce? Na huɗu. To su kenan wa'annan ainihin a dole ku samu su alama. In kana du'a'i dole ka kula da wa'annan, ka cika wa'annan sharuɗa. Me kuke ce masa? Akwai wani abu in zaka je kana neman wata takarda. Gani da neman tsegumi kuma ban iya ba. Zaka ga an yi takarda ga form ɗin, in kila ma an yi daga ce zaka cika ku zo da kaza, da kaza, da kaza, i haƙuri, da kaza, da kaza. Sai dai wannan abun zaka taimake ni akai. Wanda nake tambayan nan.
Wurin ƙirga wannan ɗin ne, nace za mu iya sa wancan a na farko, wada huɗu a al-mutsari ila Allah al-muqim
Eh, a wancan wancan daban. Wannan ai a ciki baya ciki. Aka ce mustadirina adabat du'a ya daban aka bil ijabati. Ya so yi kama ainihin wada'u du'a al-mutarri ila Allah al-muqin bil ijabati. Kaga ai mustahadirina wancan, kaga wannan daban kansa yake, wannan shine tushen dama. To wannan tushen ne ba zai yi kyau ba sai an haɗa hudun nan. Gaskiya ne, fiqhun ya fito. Ainihin abin masa shi wancan acknowledge mai kuke ce masa ko menene dai, inda ma ban faɗi daidai ba, mai gane ya gane. In ka rubuta kalma biyu ko uku a kwamfuta ya ta cika ta masa ba. Ko ba haka kuke a waya ba? In kana neman sunan mutum, in ka rubuta mai waye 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 ni da sunana, ka rubuta kaza kaza kaza, sai ta ƙara samun sauran. Shikenan sai ka nemo gangon da yake. To haka za ce sai ka samu kaza, sai ka sa kaza, sai ka sa kaza, sai ka sa kaza. Ka zo da takardar ka aje, ka ɗauko kaza ɗin ka ajiye. Eh, wannan ya samu, kai masa tik. Ka koma ɗayan shi ma ka je ka nemo shi, kai masa tik. Ciki sai ka nemo takardar mai anguwa, ka ruga ka je ka samu mai anguwa, shi ma isa na Kano, yayi wane ne, ya kai wa hakimi, su buga su yi wane ne, shi ma kai masa tik. Sannan ka koma, ai baka biya haraji ba kuma, wani irin haraji kuma, ai ka ji gashi gashi, can ma ka ruga, ka je ka biya su, ka samu takardar ka haɗa, ka duba ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk sun cika, to shi kenan sai ka sa a fahimci mu je ɗin. Ka ibi takardun ka tafi gaban su, baka tsoron komai. Eh?
Da ake nema kuma da turanci ne.
Eh?
Da Hausa ake nema kalmar nan kuma da turanci.
Eh, ko da tura duka.
Criteria da kuma requirement. To shi kenan. Sannan ga da ya yi cancanta ga abin da aka ɗauka cancanta.
Eh, abubuwa ai wancan ai ba suna kawo min takardu ba ni ba. Na fili zaka ga an rubuta shi wannan abun da dai CAA a ciki da ya dace ha. Gu ha ne tunda ba ke ne ba. Hmm? Ye misali yanzu nan zaka ga an bugo wani daga aiki, ba za a ƙara ma girma ba sai ka kawo kaza, ina kaza ɗinka, ina kaza ɗinka, ina kaza ɗinka, ya ɗauko katon takardan ya zo ya ajiye ga su a rubuce, ya zauna je gida ya ɗauko wannan ya sa ya sabo saura wannan, ije ya nemo ya sa saura wannan, ije ya nemo wancan ya sa saura wannan. Ai Allah mai babu aula. Kila dai kun gane ni. Ina da takardun a ɗaki ai idan su wanda ake zuwa na neman kaza ɗin. Sai ka cika su kaf, ka tabbatar, ka dandake, ka dandake, sannan ka tashi ka je ka same su. A zo a ɗauko ce ai ba an rubuta ma kaza ba, ce eh na gani. To ina abubuwan, ce ga kaza. Eh, ga kaza. Ya haddace wancan din. In yana so ne dan wannan ce wannan kazan naka wannan mai anguwan ne kuwa? To zai yi tsiyar.
Ce mai anguwa ne, a je a same shi, da gaske ne, in fojure ne dandanan zai fara tsorata. Kila shirya suka yi anguwa kaza kaza, to kila ya rugo da gudu sai ce, mai anguwa, na ga kana da ayyuka da yawa, sai na rubuta na ce kai ne ka rubuta kaza kaza, dan Allah kai haƙuri, za su zo wurin ka su tambaye ka, ka rufa min asiri. In suka zo sai ka ce ni ne na rubuta. Duniyan nan misalin lahira, to ta lahira ya fi tsanani. Akan wannan guda ɗaya sai ga an hana maka wannan mukamin ɗin, sun kora ka, dole ka dawo gida ka zo mu zauna. To saboda kanan kaga wa'annan du'a'in da za a karɓa sai an cika wa'annan. Na farko adabu du'a'i, na biyu mana ku taya ni mawani'u, al'a asbabu kenan, kaga ne mawani'u, sai mutaharrina li awqatil sama'i. Shikenan yake cewa an tambayi annabi ayyu du'a'i asma, wani du'a'i ne Allah ya fi ji, ji ya saurara ya karɓa. Kala jawful layli, kuma shine muka fi asara sakar dare. Gaga shine wancan mai har min mustaghfir wa dubur salawatil maktuba, da bayan salloli, shine wanda nake bakin ciki, wanda yafi sauƙi yafi daɗin yi babu matsala, shi ba yanzu mun je mun lalata shi. Ka tsaya ka ba an ce ne kai du'a'i ba kyau ba, ce aka ce ku yi jam'i ne aka ce ba kyau, sai aka tafi ana ba du'a'i ba du'a'i ba du'a'i ba, dama ba sa yin da son yin du'a'i. A'a, ka roƙi Allah. Ikhwatul iman, wa ha huna yuhsinu tanbihu, zai yi nan a faɗakar ala khata'i, wasu kurakurai ya ka'u fihi ba'da adda'ina, ba'd adda'ina, da daman masu da'awa na fadawa ciki, ainihin adda'ina a immatun kanu au ma'mumina. Akwai kurakurai da dama ana fada ciki, limamai na fadawa ciki, mamu na fadawa ciki. Ala kuma kun ga dai irin muskilan kuskure. Ka dubi dai na duniya na, in ka kuskure takarda da duk inda zaka hau ka dawo sai ka je ka zo da ita. In ma ta bogi je ka nemo, sai ka zo da ita. To na Allah ba je karɓa ba sai an je lahira. Kai za kuma shiga uku. Tunda sai an zo lahira za ka ga listin abin da ake nema. Ko da yake mu ne nan ake faɗi listu, sun riga sun san da yadda suke gudanar da harkarsu. Amma dai mai kama da haka ne. Ina kaza, ina kaza, ina kaza, aikin ka bai ci gaba, fita kawai. Ku wuce da wannan, a kwamu ce a yamu sai kawai a zuba jiki, ce tashi mu tafi. Ba ma sai an ce tashi mu tafi ba, an nuna ma ba magana kai wata turjiya, dan Allah a yi haƙuri, dan Allah zan je in nemo yanzu. Yanzu ba gani ba yan wuta suna neman a dawo. Mun ji Allah mun gani farce na. Za ka ga abin da za mu yi, wallahi za mu nemo wa'annan takardun duka, za mu nemo su. Ce ai na ai an gama. In kun wasu a duniya shikenan. Da ina in matan kanu ala wa huwa al-i'tida'u fi du'a'i. Ya ta'addanci a du'a'i. A'a, kada maganan ta ba da Hausan yayi daɗi amma dai ba gane tsallake iyaka a du'a'i. Mutum bai wuce gona da iri. Har yanzu dai sunan shi dai tsallake iyaka. Wa zalika bi raf'il aswat. Haka daga murya. Ai kun ga yasa Malikawa ko amin cewa suke ci a zuci. Yan shekara 50 da ma kafin kowa ma 60 zuwa wannan kafin a gama ma ce za ka je masallaci za a gama ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai dai a faɗi a zuci. Ko barkono aka sa maka ido ka ce musu jahilai ne? Allah ba jahilai ne ba. Zai yi dai kai ne baka san inda suka dogara ba. Yasa lokacin da muke karatun Kawakibu nake ce kai wannan littafi ina ma a ce kowa yana ana karanta shi ko ana da mun rage bala'o'i. Tunda za mu ga abu mai kyau mu ce wannan abun bidiya ne, ina ike asalin sa in akwai, tunda babu bidiya ne. Da ko Bulugul Maram in ba gan shi Bulugul Maram littafin Shafi'i ne yi shi. In ka ɗauko kaza ka gani kaza ne yi shi. In ka ɗauko na Malikawa ka gani. Usulul fiqh wanne ka karanta? Usulul fiqh Malikiya ko usulul fiqh Hanabila ko usulul fiqh wane ne? A ko muqaran kai.
To kai yanzu ka zo ka ce za ka zama mai fiqhul muqaranu, kai za ka zauna yanzu kana son ka zama kai wani Imamu Malik da kanka. Don haka nan ba ka bin Malikiya, ba ka bin Hanafiya, ba ka bin Shafi'iya, ba ruwanka da Hambaliya. Kai zaman kanka kake, kana ɗiba ne daga inda suka dawo suka ɗebo. Ai me abun yi? Ba sai ka kwashe kanka daga wurin ba? Wannan kakka zauna kana ja da shi. Ka ce masa ja lalle kam ana ilimi, kai ilimi. Amma ni dai ba zan koma bayan ka ba. Ina nan a bayan Maliku. Ni ban yi karatu ba. Amma na Malikiya ma ƙoƙarin gane ta nake bata gano ba. Faɗan da nake samu in gane meye a ciki. Amma bai hana min san su wane sun ce kaza, su wane sun ce kaza, su wane sun ce kaza. Ta inda in na ga wani yayi aiki irin na su wane ban zargin sa. Haka ɗaga murya. Au bid du'a'i, saboda haka nan dama dama akwai a kunuti akan ɗaga murya, to amma ba ɗaga muryan ta wuce iyaka. Ana ɗaga murya a Hanabila. Ba laifin an ɗaga murya, ba za a ce ainihin abun nan ba, amma kam du'a'i wanda yake na sirri shi yafi, tunda shi fi kama da don Allah.
Tunda ai ka ga wajen kana du'a'i a bayyane nan ne
ƙoƙarin zazzaga kalmomi. A san akwai larabci duk inda
kalma ta fasaha za ka tsaya ka haddace ta don ka zuba ta jama'a. Ba ka yi ta daga kai sai Allah ba. Kaga ko ina Allah ciki? Riya ba ta shigo ba, sum'a ba ta faɗo ba, sum'a ta faɗo. Aw bid du'a'i bi ghairi ma'thuri min ad-du'a, ko yin du'a'i ba da ruwa da hadisi ba, ma'ana ba wanda aka ruwaito ba. A kamar misali ce maka ga rabbana atina fid dunya, ai kaga ruwaito shi ne. Kaza, Allahumma kaza, irin wannan kaga duk ruwaito ne. To ka tsaya akan wanda aka ruwaito. Kada ka ce za ka shirya larabcinka wanda wani ba malamai ne. Da mutum yana aikata yana roƙon Allah, har ɓarawo kan zai je wani wuri sai ya nemi sa'a. To Allah ya gafarta mana, za mu yi tafiya. Saboda haka nan, a yi mana kaza, a yi mana kaza. To ku je ga kaza, ga kaza, ga kaza. A yi mana saukar Qur'ani kaza, a yi mana menene Qur'ani kaza. Du'a'i akan haram. Ko Allah ya karya wani, ko Allah ya shashantar da wani, ko Allah ya menene din wani. Ya haɗa da 'yan shirke-shirkensu da sauransu yi, to wannan du'a'i ya saba.
Awil mustahilat, ko mutum ya roƙi abun da baya yiwuwa. Shi ma ta'addanci ne. Kat takhalidi fi duniya. Kamar mutum ya dawwama a duniya. Awul ittila'u alal ghaibi, ko Allah ya nuna masa gaibi. Ma'ana abun da yake a ɓoye. Aw ghairu zalika min suwaril i'tida'i, ko wani wannan daga surorin da ya tsallake iyaka, allati tuzhibu bil khushu'i, masu tafiyar da khushu'i, wa tafaqqud al-iqtida'i, wa tafaqqud al-iqtida'i bi hadayil mursalina, da rasa koyi da shiryatarwar manzonin Allah. Wallahu yaqulu madihan li awliya'ihi wa asfiya'ihi, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, Zakariya kenan, wa aslahna lahu zawjahu. Fa innahum kanu yusari'una fil khairati, suna rigirgin ayyukan alkhairi, wa yad'unana ragaban wa rahaba, wa kanu lana khashi'in. Suna masu tsoro gare mu, ba su mana ta'addanci tsallake iyaka. Wa yanha 'anil i'tida'i fi du'a'i, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ku roƙe shi ƙasa ƙasa, ɓoye ɓoye. Innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah bai son masu tsallake iyaka.
Asfiya.
Kan ji ba?
Asfiya.
Asfiya'i.
Zaɓaɓɓunsa. Wani Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah yana da magana akan wannan, kalamun jasad tayyibun, magana wata mai kyau fi ikhfa'i du'a, wurin ɓoye du'a'i. Wa adamu al-i'tida'i fihi, da rashin tsallake iyaka cikinsa. Wa qad dhukira lahu fawaid, an kawo fa'idodi adida. Wa ahsa minha asharan, ga dai 10 a taƙaice a ciki na falalan ɓoye du'a'i. Awwaluha annahu a'zamu imanan. Tunda ai
Imani da Allah ya sa kake faɗi har a ƙasa ƙasa, ka san yana jinka. Inda baka yi imani yana jinka ba, dole ka ɗan ɗaga murya ya ji. Li'anna sahibahu ya'lamu anna Allah yasma'u ad-du'a al-khafiyya. Ɗaya kenan. Na biyu, annahu a'zamu min al-adabi, ya fi ladabi wa ta'zim. Fa idza kanat al-muluku, in sarakuna, la turfa'u al-aswatu indahu, ba a ɗaga murya a fadan sarki, a gaban sarki. Kowa sarki gefe gefe ke komawa. Fa malikul muluki ay ahab. Ya ka zauna ka shigo cikin ƙofa fadan sarkin ya sauko, ka tsaya ka kwala masa kira. Ka tsaya ka buɗe bakin ka kana ci kana masa kira ne, ga ka gashi ina zaune, ai tuni fadawa za su mutu ka. To sai Allah. Aqrabu ilayka min hablil warid. Sarki wannan ba a daga murya a wurinsa, za su ce maka kalma ɗaya za ka ji an ce adab. To in baka hankalta ba za ka hankalta. Adab yaro. Shi kenan. Kuma adab ɗin ne. To duk da dai ko da yanzu an musu abin da aka musu, an rusa, an wargaza, an ɓata lamarinsu, an mayar da su koma baya. Amma kullum gaskiya tana nan gaskiya ce. Wa thalithuha, na uku, annahu ablagu fi tadarru'i, ya fi kai ƙololuwa wajen ƙanƙantar da kai, wal khushu alladhi huwa ruhu du'a wa lubbuhu wa maqsuduhu. Na huɗu daga cikin fa'idodin wai annahu ablagu fil ikhlas, ya fi kai ƙololuwa wajen yi saboda Allah. Khamisuha annahu ablagu fil jam'iyyatil qalbi, ya fi wajen tara zuciya, tattarwan zuciya wuri guda ɗaya, watsar da dukkan komai, fi jam'iyyatil qalbi ala dhillati fi du'a. Fa inna raf'a sauti, daga murya, yufarriquhu, yana watsa zuciya ta zama daban-daban barkatai. Sadisuha, na shidansu ainihin, wa huwa minan nuqtatil badi'a. Fa'ida ce wacce take mai kyau jiddan, annahu dalun ala qurbi sahibihi lil qaribi. Wanda yi ƙasa ƙasa yana nuna kusancin wanda yake roƙo ga kusancinsa. Kusancin sahibihi ay lil qaribi. La mas'alata nida'il ba'idi lil ba'idi. Ba mushkilan kira na nesa daga nesa ba. ولهذا أثنى الله على زكريا أي بقوله عز وجل إذ نادى ربه نداء يا خفيا كما ننتهي aka karɓa khafiyan. Sai ka ga wani akwai wanda zai zo ya sa kaset fa, kaset din zai du'a ne. In asuba ta yi sai ka ji an sa kaset ne da Allahumma kaza kaza amin amin, Allahumma kaza kaza amin a kaset. Ya gyara waya shi da kyau ta dinga yi. Ciki ba mai hankali da zai je kai cire wannan abu. Wannan ai tashwishi ne. Ko kira'a kai aka ce kai karatun Qur'ani, amma ba za ka ɗauko malam wani ina kira'a da asubahi, ni ina son yi ta wannan na son yi tashi, ka zo ka samu da kira'a mu. Waya ce za ta yi mana kira'a? Ƙarfe ne zai mana kira'a? Ni wannan son yi nawa. So daga nan wannan maganar a sa kasu ne zai cika ya damalmala wa mutane tunani. Falamma stahdara alqalbu qurballahi, lokacin da zuciya ta kawo kusancin Allah azza wa jalla, wa annahu aqrabu ilayhi min kulli qaribin, akhfa du'aahu, shi yasa ya ɓoye du'a'insa ma amkanahu. قد أشار النبي yayi ishara ila ذلك في قوله للصحابة اربعوا على أنفسكم, كي كسوك كاوا كاونكم. Liman ya tattake, ko da ke nan muna ne wannan ya ce ya tattake yana yi da ƙarfi, ma musu tare suna yin amin, kaji kaman bango zai rugurguje. Wance kai jiya mun roƙi Allah. Wai daga ji har yara suna tambaya da yake abin nan, wai ƙananan yara lokacin da nake samu na ɗan matsan su haka ina kusa da su, jiya ban samu ruwa a tarawihi ba, yaya an yi kuka.
Baka ba jiya kai jiya an yi kuka. To shine abin da wani yaro jiya ya zo zai mana. Je kai abin ana daɗa wayo fa. Ana daɗa wayo. Ko lokacin da aka yi wannan koke sai da na bi sama da shekara 3 ko 5 ina bi. Idan kana ihun kana ina zuwa ina bi sahu sahu. In dai ba ni ne sallah ba, zan bi sahu sahu ga irin kukan da ake za a yi sauka. Musamman na fi son sauka wani ya yi. Ina bin ga irin kukan da ake. Da gaske ne kukan ne. Wanda za ka ga ai sa za ka ga irin yaren nan naka. To yanzu wannan in ina son yi mana wani abu. In ya tashi ɗan ya fara dan bakin ka kaɗan. To ba irin ihun da za ka yi a rasa waye. Kilan kana yin ka sake da Isa ɗauka Isa ke ta yi wannan ihu. To yanzu ya za in gane kana kuka kuma na jin kunyanka. Kaga in na zo zan wuce sai ka haɗe idonka da abun nan ta tayi ta tayi, sai dai ka tsaya wurin har wani abu ya faru, sai ka ga nan ɗinsa ba hawaye. Ya za a yi a rasa ba har a addini za ka gama karatun addini wani jahili zai jefa ka ko wani mashayi. Da dama akan zuga mutane anya ba su tattake su yi ihu su tattake su yi, to za su kai ka saura abu rage kaɗan su haukata ka. Su mai ka wani abu. Kai kuma baka sani ba, ka ɗauka girmamawa ne, ba girmamawa ne ba. Su ma kansu ba su san girman ba. A galabiya zero ne kawai suke magana da kai, zero. Wanda ba su san komai a kai ba. Shanu ne kawai suka ɗora ka. Ba ma masu hankali ne suka ɗora ka ba. Zai yi wa shanun nan aiko su aka yi, shanun nan ɗaya aka aiko sai zai jagoranci sauran shanu. Idan isa kana bin wannan abin din nake so in ga wake yi. Shi kenan ni na san ka an gama, zan ci gaba da bincike a kanka. Shin kai kana da wata manufa ne ko shashashan kanka ne? Ne zan sani a ciki. Jama'a mutum kuma lungu yi maka waje ce a'a. Ya turo ka kai. Ko kai ma kai ka turo kanka da kanka, kana son ne ka haifar da wani abu a cikin jama'a. Arbi'u ala anfusikum. Fa innakum la tad'una asamma, ba kurma kuke kira ba wala ga'iban. Innakum tad'una sami'an qariban aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati. Ya fi kusa da ko daga wuyan dokinsa, sai a ce ya fi kusa da kai daga sitiyarin motanka. Ka san ya sitiyarin motar ba haka kake damƙe da shi ba ko? Ban iya mota ba. Amma dai na san haka kake damƙe da shi. Kana kallo can ka wurga haka, ka wurga haka, to Allah ya fi sitiyarin motanka kusa da kai. Isa zuciyarka na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kuma sitiyarin na ƙoƙarin ka tsallakar da wani rami da ka gani. Baka aune da kwana ba sai ga kanan kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan kuma ga hannunka na aiki. Ko ga wata mota can ta culla ta dawo hannunka. To yanzu ya za a yi? Sai dai inna lillahi, amma fa hannu na aiki. Dubarun duk da aka koya maka a wurin tuƙin burki za ka ja, yaya za ka ja, wannan kuma layin su ne can. Ban sani ba. Sabi'uha annahu ada ali dawami talabi wal ya fi dawamar da neman wal lisani, ya fi dawamar da harshe. Fa innal lisana la yamallu, idan ana abu a haka ƙasa mutum bai gajiya. Wal jawarihu la tata'abu bi khilafi ma idza rafa sautahu. Yanzu ba gani in ka fara karatu kashi na biyu suka Allahu akbar, kashi na uku kai awa ɗaya zaka ga a awa ɗaya sun daina kabbara, ko awa biyu. Awa biyu na yi to an daina kabbara, duk abun da zaka faɗi ko kalmomi da kake sun ninka wancan na baya. Malam zaka ji kabbara ta yi ƙasa. Me ya faru? Eh? Sun gaji. Eh, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Saboda haka nan irin wannan hikima mutum irin wanda ya samu zautuwan nan ba. To kaga wanda ya samu zautuwa ba a sa shi a lissafi. Wa thaminu hana takwas anna ikhfa ad-du'a'i, ɓoye du'a'in nan aba adu lahu. Sannan in an ce a ɓoye du'a'i ba fa a shiru kuma ba a yi ba. Yanzu yasa da dama kan ce kaga ana sallah, ana irin sallah, idan sallah ta kai sallah ba a tasbihi. Kawai tasbihin da suke liman. In ce Allahu akbar su ce Allahu akbar. In ya ce Allahu akbar su ce Allahu akbar.
In ya ce assalamu alaikum, su ce assalamu alaikum. Dalili, ko yanzu ya sa goshinsa a ƙasa liman ya ce Allah ba zai daga, kaga bai barin ku ku bi. Ai kakan gano mutane ta hanyoyi daban-daban. Kai kuma kai kana liman kaji ana maka irin wani bi, to ka san ba a tasbihi. To kai ma ai ya kamata kana sallah, ba sallah abun da ke zuciyarka ne kawai a zuciyarka ba, a'a, har mai bin ka irin bin da yake maka, wannan ba ta kai ya biyo ni ba, sai dai bai tasbihi ba. Duk shine abin da ke haifar da guje-guje a sallah, saboda ba sa tasbihi. Liman din ne kawai ake bi. Ba a maganan wancan wanda kuma za a ce liman ya ɗaga ya ƙi ɗagawa, saboda shi ya yi haka ne mutane su gan shi, ko kuma yana da wani ɗan sinadari na shiya shiya, to nan kuma daban. Liman na ɗagawa, kai liman ka tsaya kai musu tasbihi daidai, shi kuma ainihin wancan mamu kai ma ka tsaya kai tasbihi daidai, to dole za a samu gap. Ya za a yi na ɗaga ma ɗaga tare? Ai na riga ka fara tasbihi. Ko da misali ba wancan, to na riga ka fara tasbihi, ashe ya kamata ka ƙarasa wanda ka ɗauko. Ina subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Na ce subhana rabbiyal azim, na ce Allah sami Allahu liman hamida, kwatan sai na ji ka mun taho tare. To kai baka yi naka ba. Kuma sannan ko kana yi baka yi bi huduril qalbi, ba tasbihi kake ba, kana karantawa ne adatan. Amma da a ce Allah kake ce masa tsarki ya tabbatar maka Allah mai girma, sai liman ladan ya daga zaka karasa wannan. Liman ya daga. To ballantana ma ana bukatan idan liman ya daga, in ya tafi sujada sai goshinsa ya taba ƙasa, sannan wani bayansa zai kalli wani. Sai goshin liman dama ana kallon in na sahun na farko ake koyi da shi, saboda suke ganin liman. In ka ga sahun farko sun tafi, to suna kallon, sai aka samu sahun farkon baragada. Mun ko motsa ne sahun farkon, tunda suke tsere da liman din. Ai ba tsere ake ba. Liman ya daga ya tafi kansa ya ce Allah, ko ya ce Allahu akbar, kansa na ina? Kansa bai taɓa ƙasa ba. Sai ya gama ƙaulu, sai ya gama fi'ilu. Ƙaulu sami Allahu liman hamidahunsa da kuma me yake da suna fi'ilu ya ɗaga. In kuma tafiya ƙasa ne, Allahu akbar ɗinsa daga baki, ko ya gama ta goshinsa bai je ƙasa ba, ba dama ka tafi. To in kuma kai shiru ma kace za ka tafi, su ma sai su shirya. A sai shirya kawai, kana tafiya su ma su tafi, su lululu su ma su je can su sa guyawunsa su daddafa su ce ka ce Allahu akbar, su ma su ce Allahu akbar. Yaushe kuka iso? Ko? Ya don wani lokacin ta ɓaci ta gaji kace tare muke. Ba ku ba ni kuke bi ba. Ya za a yi ina ce Allahu akbar sannan ku kuma kuka faɗi za ku. Bayan na baro ku a tsaye. Tare muke, kun biyo ni ne kuka zo kuna jira na ƙasa. To haka. Saminu hadi inna ikhfa addu'a, ɓoye du'a'i aba'adu lahu min alqawaqi, ya fi nesa tashi daga yan fashi ko daga yankewa. Wal mushawwishat. Sai Allah ka gyara min abin nan dina ya imma dai mai yanke ka, wa imma dai rikitar da kai, wa imma dai kai ko mai hasada. Ko mai hasada yanzu misali a ce maka ka tura shanunka daga nan su tafi Bauchi, kila daga nan Kaduna su tafi Bauchi, an kana Allah ka aikata mini da shanuna, Allah ka kai su Bauchi, Allah ka ce au yana da shanu? Shanun wane? Dama ga ko ina yin foma. Suna fita waje su fara buga waya, akwai wani fa shanunsa sun tafi ɗin nan guri kaza, babu wani makiyayin kirki. Sai ku bi yanzu rana kaza suka taso. Saboda haka nan kaga yanzu duk tafiyar da za su yi ga layin da za su bi, ga inda za su bi, ga inda za su bi, sai ku je ku tare. Nema sallawan. To kaga kaje kana yi a sarari, ka ɓoye ko Makka kaje, ka je Makka kana janja Allah bani kaza a Ka'aba. Allah bani kaza iya zuci. Allah na jin ka, Allah na kallon ka, ya fi sanya maka tsira daga 'yan adawa ma. من القواطع والمشوشات لأنه إذا أخفى لم يدري به أحد. Ba wanda ya san me kake nema, sirri kake da Ubangijinka. Bi khilafi idza jahara.
Futirat lahu al-arwahu al-bashariyya. Wannan haka aka ɗabi'anci rayukan ɗan adam. Wala budda fa afsadat alaihi du'a'ahu. Sai su ɓata masa du'a'insa. Bi khilafi in asarra. Wa tasi'uha nata aini anna a'zamu ni'mati al-iqbalu wa ta'abbudu. Ma'ana ainihin fiskantar Allah, wa li kulli ni'matin hasidu ala qadariha. Duk wani mai nema ana masa bakin ciki. To gashi an gano tun daga du'a'in ka ga abin da kake nema. Wala ni'mata a'zamu min hadhihi, wa bil israri, da ɓoye shi, yuslimu min hasadil hasidina bi ikhfa'i hadhihi ni'ma allati manahahu Allah iyyaha. A taƙaice dai na ƙarshe, wa ashiran, inna du'a, du'a'i, hada huwa dhikrun lil mad'uwi. Ainihin kiran wanda ake roƙon ne subhanahu wa ta'ala, wa mutadamminun, ya tattaro litalabi wa thana'i alaihi bi awsafihi wa asma'ihi, yabonsa da sunayensa da siffofinsa. Ainihin gashi nan dai ayoyi daban-daban magana ɓoyewa, wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, har zuwa dai ƙarshe. Ainihin wanda ke neman ƙarin bayani, ga takardun nan a hannunka, ko ka tafi ka nemo fatawan, za ka samu ninki. In ma da kuskuren rubutu da aka yi, sai ka gyara kayanka, tunda naƙalawa aka yi daidai da ke kuɓuta daga naƙali. Allah ka karɓi du'a'o'inmu. Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan, yamunnu ala man yasha'u bi hidayatihi lil iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ayyuha as-sa'imun, ثمة سنة نبوية يحسن التذكير بها هذه الأيام، إنها الاعتكاف، وحقيقتها لزوم مسجد لطاعة الله والانقطاع عن الدنيا وعلائقها. Kaga هنا لا يحتاج إلى المحمولة، لابد كل صاحب اعتكاف أن يقفل ويغلق محمولته. أما الإنسان في المسجد وهو معتكف ومحمولته مفتوحة، هنا صوت وهناك، هذا تشويش. والإقبال على الله وقصر القلب عليه وحده دون سواه، والتبتل إليه وسؤاله ورجائه، يسأله ويرجو منه. قال الإمام الزهري رحمه الله: عجبا للمسلمين تركوا الاعتكاف، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم ما تركه منذ قدم المدينة حتى قبضه الله عز وجل، خلافا لزماننا، ترى المعتكفين كلهم شباب أو شبابات، فتاة أو فتيات أو فتيان، هم الذين يأتون إلى الاعتكاف. ينبغي في الاعتكاف أن يرى كبار الشخصيات الذي قرب أو ملكوا عقلهم وحلمهم. أما الشباب لا نطردهم، لا نقول اعتكافهم لا يجوز، لكن فائدته قليلة قليلة. هم أخذوا هذا الجلوس في المسجد، يأتوا ويلعبوا ويستريحوا ويلعبوا. أما كبار الشخصيات لا يعتكفون، مع أن النبي يعتكف. أجل، لقد اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم في العشر الأول من رمضان، ثم العشر الأوسط في شهر واحد يلتمس ليلة القدر. عندما فقدها في العشر الأولى انتقل إلى العشر الثانية، حتى الآن بقي ما ظهرت، ثم تبين له أنها، يعني ليلة القدر، في العشر الأواخر، فداوم على اعتكافها. عجبا لمن يبحثون عن سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ثم هم لا يكترثون بسنة الاعتكاف ولو حينا من الدهر. وعجبا لمن يبحثون عن الخير مظانه ثم هم يقصرون عن السنة الاعتكاف ويعللون أنهم بمشاغل وارتباطات الحياة، هو مشغول بما شغل به. وهل يبلغون معشار ما لدي النبي؟ والنبي ترك كل شيء إذا جاء رمضان، وهو وجبريل ويدارسه القرآن ويكررون. انظروا ما لدي النبي من مهام ومسؤوليات، ومع ذلك داوم على الاعتكاف حتى لقي الله. بل لقد اعتكف أزواجه من بعده اقتداء بسنته صلى الله عليه وسلم، كما ثبت الحديث المتفق على صحته. وفي صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت: اعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة مستحاضة من أزواجه، فكانت ترى الحمرة والصفرة، فربما وضعنا الطست تحتها، لأن الدم إذا قطر يقطر في الطست وهي تصلي، لأنه استحاضة ليس حيلا. قال الشيخ الألباني: وفي هذه الأحاديث دليل على جواز الاعتكاف النسائي، ولا شك أن ذلك مقيد بإذن أوليائهن لذلك، وأمن الفتنة والخلوة مع الرجال للأدلة الكثيرة في ذلك. والقاعدة الفقهية تقول: درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. فإذا كان الأمر واردا بالنسبة للنساء مع توفر الشروط يستحب لهن الاعتكاف وانتفاء الموانع، فما بال الرجال يزهدون في هذه السنة الثابتة؟ إن في الانقطاع عن الدنيا لذة وراحة، وفي الخلوة برب العالمين أنس وطمأنينة يحس بهما من انقطع في معتكفه مخلصا لربه. وما أحوج النفوس لترويضها على الخير وتربيتها على البر والتقوى، وما أحوج الأمة إلى دعوات مخلصة يعلم الله صدق الداعين بها، فيبلغ بها عنان السماء ويستجيب لأصحابها. كم فينا من دواء. أيها المسلمون، ليس يجدي التلاوم شيئا، ولن يغير الله ما بنا حتى نغير ما بأنفسنا. ومصيبة عظمى أن يستسلم المسلمون لواقعهم ويستشعروا إلى الأبد هزيمة الأعداء، أو يصابوا بالإحباط فيظنوا فوات الفرص كلها. وقد وعد الله باليسر بعد العسر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. فهل يستثمر المسلمون هذه الأيام والليالي الفاضلة باستصلاح أحوالهم والتضرع لخالقهم، أم ترانا ننوح على أمتنا ونحن جزء من هذا الواقع المتردي؟ A taƙaice wannan sakin layi na kusa da ƙarshe. Musulmai laisa yajidi at-talawumu shay'an. Mu zargi junanmu, mun kasa yi wannan itikafin, manya ya kamata su yi, yanzu yan yara ne ke yi da sauransu, duka wannan ba zai fidda mu ba. Zuwa za mu yi mu gyara. Don yadda aka ce samarin nan suka taru daban-daban, da dattawa suka taru daban-daban, fa'idan da za a samu da sai an samu ninki. Duk da dai Allah ya san irin abin da ake samu, haka Allah kila dalilin tasowa ne. Amma duk wanda za ka iske in ya ji gama itikafin ya je gida, ba zai iya gyara gidansu ba. Duk abin da ka koya wurin itikafin, in ka je ba zai yi anguwanku ba. A ce limamai ne suka zo suka zauna suka yi wannan itikafin ɗin daban-daban na masalla daban-daban, in suka koma gida za su ba da fa'idoji. Gama yara ne wanda ba san ciwon kansu ba, kawai dai abin da zai baka sha ce, oh, yau ga ikon Allah, yara na son musulunci. Lokacin da za a share wannan sai ta guje-guje. Kai ma kanka, mu makarantar muna jin daɗin guje-guje, sai dai mun san ba a cimma Manufa wanda ke nema a cimma. To ai sai ka ciro ka kashe. Kada ce maka komai.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Wajen maganan addu'a.
Ai baka banni na gama wannan ba. Kaga ai datse ni kai.
Akramakallah.
Dama yi haƙuri yadda na ji ka, kaga yadda ba zan maka dole ba, kai ba za ka min dole ba.
Gaskiya.
Yawwa. Saboda abin da na ɗauko yanzu nake son wannan sakin layin na ƙarshen ne nake gani yana da muhimmancin gaske. Inda yadda ake zuwa itikafi a ce dottawa ne suke haɗuwa da mai sau nawa dottawa, kai magana ɗaya daga cikin wanda suka ba da wata rana ban mantawa tun da muka buɗe masallacin da muka itikafi da kai. Sai to me zai hana ko yaran nan wane a samu a buɗe wata makaranta mai haka? Ba mai riƙe ta. Su zauna su dinga ɗan koya musu abu da amma su ba itikafi suka zo ba, karatu kawai suka zo yi. Su zo a yi tarawih da su, su zo su yi menene da su, tun da ka'idan itikafin ba ma za su iya cika shi ba. Ba za su iya ba. Hatta nu gayyara ma bi anfusina, sai mun canza dotta wannan mu ma mu zo mu zauna wurin itikafi nan duk abin da ya kamata inda a ce akwai dottawa a ciki ai irin hargidon da ake da ba za a yi ba. Wa musibatu uzma, babban bala'in an yastaslima almuslimuna liwaqi'ihim, musulmai wai su rungumi kaddara. Eh, ana runguma runguman kaddara in ta riga ta faru ne ya ce qaddar Allah masha fa'ala, amma fa ba ka ƙyale ne ba. Shikenan kana tahowa gashi zami ya ce kaza mai tafa ya ga ta zaune ya ce qaddar Allah. Saboda haka nan lidhalika ma sha fa'ala sai ka miƙe ka zagaye. Don kaddara ta faru abu ya auku a nemi hanyar da za a juya kaddara. Idan an gano kaddara tana zama ana juya ta. Ballantana ta riga ta ai ba duka ta same mu ba, wasu ɓangare ta samu, to sauran sai sun rama. Bai kamata mutane su ce in abu ya riga an fi ƙarfin mu shikenan don wani ya mutu sai me? Yi ta mutuwa Allah ya bashi aljannarsa, mu ma ku tashi mu mutu kan abin da ya mutu. An yastaslima almuslimuna law liwaqi'ihim, su ba su ce wannan yanzu zamani ya canza haka za mu bi su. Wa yastashiru ila al-abadi, su dore har abada hazimatal a'da'i, cewa mu yanzu Allah ya kaddaro dole ne mu koma mu zauna ƙarƙashin annan su za su dinga juya mutu, ya za a yi zamani ne ya janyo kaza, wani irin zamani? In Allah ya shine zamani. In an ritsa wa'incan ai ba a ritsa da su ba, dole a juya sai an dawo da gaskiya. Sha'u am abau aw yusabu bil ihbadi, ko su samu da abin da ake cewa kamar me faduwan mutuwan zazun ciyawa, paralyze. Kawai ba abu ne ke bata ma da ban ya bata ma dai kai haka ki kim
Poliomyelitis.
wannan kuma kaga shi kenan sai wani lokaci. To mutum ba zai kama ba don abu ya same ka kawai shi kenan, kai ya sama kai tashi kai bai same ka gaba ɗaya ba. Wannan ya mutu, wancan ya tashi, wancan an raunana shi, wancan ya tashi. Abin nan da ake gudun ina nan mun iya shi, mun iya shi kuma za mu yi shi. Amma bai kamata an yi sabu bil ihbati fa yadhunnu su ɗauka fawatal furasi kulliha, an rasa to ya za a ya sai dai haƙuri, ina tashi za a yi a sha mata ta wani kwanan. Wa qad wa'ada Allahu bil yusri, Allah yayi alƙawari zai sauƙaƙa. Inna ma al usri yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Saboda kana maganan wani abu ya taso a ce shi kenan a ƙyale ya zuba ido sam kalla. Fa hal yastathmiruna, to ga dai lokaci za mu yi amfani da wannan dama ko za mu bashe wuce fa kada asma'ata dai lau na dai ta hayyar walakin la hayata aw nadhunnu fihi hayatu. Malam ka tashi sau biyu kana neman tambaya ba kai ba yi yanzu.
Wajen du'a cewa akwai wanda yake zuwa a rubuce cewa wajen kamar rabbana atina da sauransu.
Eh. Eh.
Da wanda kuma mutum ya fito da yarensa.
Eh, ai ina
Ɗazu, ɗazu cewa an fi son wanda aka
aka rawaito abin da ai ba yare ne ba, mutum ba da yardan ya ce Allah ka ba mu alherin duniya, ai kaga ba Hausa ne ba.
yauwa.
Hausa aka yi, za ka yi amfani da yare sai dai akwai wasu wurare da aka hana yare. Kaga yanzu ni Fulatanci nake ji, kai Yarbanci kake ji, wancan Hausa suke ji, wancan Barbarci suke ji, amma dole mun haɗu a sallah. An tashi za a kira mana sallah sai da ya ce hayya ala salah. Barbare zai taso, Bafullaci zai taso, Bayarabe zai taso, wannan dole mu haɗu a nan. Aka.
Tashi za a shiga wajen Allah. To kaga gaba ɗaya duk sai mu bar yarukan mu. Wancan sai ya tashi kawai, ɗaya daga cikin wanda zai zo ya bana ko ma waye a cikin mu zai bi, sai dai tashi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ha ije kada qamatis salatu. Sannan shi ne hatta ka dubi ba yadda ba ma jin larabci nan, amma za mu ce istau. Ka san abin da aka ce wa atadi larabci ne, ba Hausa a wuri. A kabbara daga nan har ai an ce assalamu alaikum, larabci ne. To amma in du'a'i za a yi, Allah ka taimake mu, kaga ai Allahumma sai du'a'i ne, kaga ai na annabi ne. Allah ka ba mu alherin duniya yadda ka ba wa annabi Muhammad. Allah ka tsare mu daga sharrin duniya irin yadda ka tsare annabinka annabi Muhammad. Kaga wannan duka ai kaga yaran mu mutum ne, amma ba kirkira sai ba. Za ka ji wani mawaƙi wani lokaci idan ya zuba wasu kalmomi, sai ka ga mutum ya haddace kalmomin mawaƙi na roƙon Allah da su. Roƙo ne a irin wurinsa ya halatta, amma ina kashe jama'a. Yana hana fahimta bu lokaci ne ya ƙure hisa ban yi dogon magana akan wannan ba. Ina fata ka gane. Saboda haka nan ba laifi mutum ya du'a'insa da yi du'a'i da yarbanci, yi du'a'i da Hausa, yi du'a'i da wane ne, wannan duka babu ne. Amma dai ya tabbatar irin wanda yake irin na annabin nan ne. Ka gane ko? Tunda wanda yau da gobe, yau kai wannan, jibi kai wannan, gata kaga na annabin ya zauna a cikin zukatanmu. Tunda ya fi fasaha. To sannan kuma mutum ya ba da lokacinsa ya tsaya ya haddace du'a'o'in da annabi ya yi. Ai kaga shi kansa wani ibada ne. Kwaikwayon mutum yana kwaikwayon irin du'a'in annabi, wannan abu ne wanda yake sananne. An gane abin da ke nufi, ba ana nufi ba, amma akwai wanda zaka iske kila wani mawaƙi wata waƙan ya zuba kalmomi, ya zuba kalmomi, ke kai wannan da zan roƙi Allah da wayannan kalmomi, sai ya zauna ya haddace wayannan kalmomi, sai ka ji ina yin du'a'i da su. To maimakon ka haddace na mawaƙi, ai gwanda ka haddace na annabi ko ka haddace na ayoyi na Allah. Shi ne abin da ake nufi a wurin a nakwata. Ya shafi karatun tambaya. Ya fito ko? To alhamdulillah. Allahumma aslihi ahwalana wajma'a shamla ummatina waqfi sharra a'da'i waqfina sharra a'da'ina. Allahumma haqqiq imanana wa hafazna bil islam qa'idin wa hafazna bil islam raqidin ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا.